Ku ji cewar iyayen yaran nan da suka zargi 'yan sanda a nan Kano da bindige musu 'ya'ya shekarar da ta gabata yayin zanga-zangar a korin yunwa sun lashi takobin ci gaba da bibiyar haƙƙin jinin 'ya'yayen nasu daga nan dai har yau mata nan naɗi.
A cikin layi aka harbe shi, ɗan sanda ne suka harbe shi. Kuma a sannan ma mun gama DPO da ke Rijiyar Lemo, kuma ɗan sanda ne, ya ce i mu je mu rufe shi.
Abin nema ya samu, wai da matar falke ta haifi jaki. Hukumar tace fina-finai ta sake tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, a inda ta dakatar da wasu jarumai har da mawaƙi kan abin da suka ce salon sagadaru da taɓarar da suke yi ya isa haka. Rahotanni yanzu haka dai na nuni da cewar tsohon shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari da kuma tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo na can gaban wata kotu a birnin Paris na ƙasar Faransa, a inda suke amsa tambayoyi kan wasu lamura masu sarƙaƙiyar gaske. Taɓija. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Su sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bar dai mu faro shirin na yau da yadda hukumar gudanarwa ta asibitin Malam Aminu da ke nan Kano ke nesanta kanta har ma dai da ƙaryata wani lamari da ta ce yadda aka jiyo wata mata na ambata cewa a asibitin wai aka kawo ta har aka yi mata aiki tare da cire mata mahaifa, wai duka waccan mata bata san me ya faru ba. Hukumar asibitin ta bakin jami'ar yaɗa labarai da asibitin Maryam Aminu Usman ta bayyana cewa a matakin farko dai sun nesanta kansu da wannan lamari, har ma dai suka ce iya abin da suka sani a salon ƙwarewa na irin likitocinsu babu ta yadda za a yi irin wannan ta faru. To amma dai a ce wasu tuni dai aka kafa kwamiti na musamman domin dai gudanar da bincike yadda wannan lamari ya faru. To amma dai mai sauraro, gabanin nan bari mu ɗan yi maka bitar batun waccan mata da wakiliyarmu Aisha Rabi'u Musa ta gutsuro mana a lokacin da ake zantawa da ita a gidan talabijin da rediyo na Human Right a shirin nan na Brekete Family.
Na yi mai waya na ce, "Abba, kaji kaji." Ya ce, "To ba matsala." To ranar Friday din ko yana zuwa sai naƙuda ta kama ni misalin ƙarfe 8 na dare. Ina zaune kawai naƙuda ta kama ni, sai na yi mai magana. Da fara naƙuda ta tafiya mu fi minti 15 ba. Na shiga motar makocin sa moske, ina shiga na zauna, muka tafi, muna tafi, muna ta hira, muna ta hira da su har muka je muka sauka Aminu Kano. Ina sauka asibiti sai aka kawo wheelchair in zauna. Sai na ce, "A'a, ta ya zan zauna a wheelchair sai ka ce wata gurguwa?" Sai Abba ya ce, "Ki zauna in tura ki." Sai na ce, "A'a, ni wallahi ba zan zauna ba." Sai na tsaya a gefen wheelchair, ya riƙe gefe, na riƙe gefe, sai muke tura ta. Ina ta tafi da kafata har na shiga labour. Ina shiga labour haka kawai sai wani doctor, shine Dr. Nuhu, su biyu da Dr. Jamila, sai ya ce mun, "Ya sunanki?" Sai na ce, "Sunana Maimuna Hamza Ibrahim." Okay, ita ce, kwanta." Sai ya ce in kwanta. To a ka'ida in za mu ta za ta haihu, in ta je asibiti za a duba ta, shin a gane haihuwa za ta yi ba haihuwa. To ni ba su yi min wannan ba. Kawai ya ce min, "Kwanta, wawuya mahaukaciya." Sai na kwanta akan gado. Ina kwanciyan nan, "Juya bayanki." Sai na ce to. Sai na juya bayana, sai ya min allura a bayana a mazauni.
Ina zuwa. Da ke da kuka je asibitin nan?
Da ni da mijina da abokinsa. Lokacin da zan shiga ma ɗakin haihuwa sai na ce masa, "Abba," na waiwai, sai na ce, "Da Allah kai wa umman mu waya." Sai ya ce a'a.
Kuma tun da ya ce miki ki kwanta wuya, ai da ki tashi ki, ba dole ba ne ai. Ina jin ki.
Yawwa. To yana gaya min wannan, "Kwantawa wuya," sai na kwanta. Sai ya min allura. "Kina ganin hannuna?" Sai na ce a bana gani. To daga nan ina jin sunansa Dr. Nuhu, "Dr. Jamila, zo biyo ta nan." Suka dinga tura ni a gado, kicif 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 ina ji. A lokacin kawai sai na ji kamar zan faɗi, sai na riƙe gefen gado haka ina ta karkarwa. Sai aka shigar da ni ɗakin. To daga lokacin ban san abin da suke min ba. To a lokacin da suka shigar da ni cikin wurin ban san abin da suke min ba, na ganin su, sai dai kawai ina jin maganganun su. Har na ji sun samu wani abu a hannuna haka, har shafa min abu da suke a ciki duk ina jin su. Daga nan ban san me ya faru ba, sai da ne kwana 6 a cikin wannan ɗakin. Duk sanda na ɗan farka haka na dawo zan ga Dr. Nuhun zai min allura. To iya min wani allura zan kuma ɗaukewa.
Kuma ba wani naki da ya zo?
Ba wani, duk sun zo. Umman mu ta zo an bata a bakin ƙofa, shi ma mijin na ya ce ya zo an bar shi a bakin gate. Kuma a lokacin da aka shigar da ni ɗakin da ya ce sai dai ikirawo umma mata kanin babansa, sai na ce mai to yayi kirata, ita ta zauna a gurina. Aka shigar da ni ɗaki, ita ma bata san an mun operation.
Ba a dai yanda ta ce shi ma bai sani ba. To daga lokacin nan kwana na 6 a wannan ɗakin. To a na kwana 6n likitan an ce ƙarfe 8 yake shigowa, Dr. Nuhu. To ranar bai shigo ba sai wajen azahar. Kawai sai na ji ni lokaci ɗaya na dawo, sai na taɓa ciki na, sai na ji babu ciki. Sai na sako da kafata a hankali, ina fitowa, na fito, na fito, ina tafiya, sai na ji wata mata tana magana. Kai!
Kuma duka wannan abun a cikin asibitin Aminu Malam Aminu Kano.
A cikin asibitin ne.
Asibitin Malam Aminu Kano.
A cikin asibitin Malam Aminu Kano ne, Kano.
Ina jinki.
Shikenan ina fitowa, ina tafiya, na tafiya. To akwai wata masu goge-goge, tsohuwa ce, su biyu. Sai tana cewa, "Kai, kin ga matan nan ta tashi yau, dakta bai zo da wuri ba." Sai na dan waiwaya na kalle ta, sai suka yi maza suka waiwaya suka ci gaba da goge-goge. Sai na ɗauka ma ni ba da ni suke ba. Ina buɗe ƙofa sai na ga hasken mutane duk suna zazzaune da mijina. Sai ya taso a guje, sai ya zo ya riƙe ni, "Anti." Sai na ce mai, "Na'am abba." Sai ya ce min, "Allah sarki, ya kika kukumbura?" Sai na ce, "Wallahi ban sani ba, ban san me yake faruwa ba, ina ɗana ko ƴata?" Sai ya ce, "Ya haƙuri, ba zan gaya miki ba." Na ce, "Menene?" Sai ya ce, "Ai an ce an ɗauko ƴar ba rai, an bani ita na binne." Sai na ce, "Ina umma?" Sai ya ce, "Umma ta zo, zuwan ta 5 yau ma yanzu haka zaki ganta." Sai na ce, "Kwata kwata umma bata ganni ba." Sai ya ce, na ce, "Umma ta ga yattawa?" Sai ya ce bata ganta ba. Sai na ce, "Me yasa baka kirawo min yaya ba? Me yasa baka kirawo ƙanu yaya na ba?" Kawai a lokacin ya ce in yi haƙuri. Yayyayye in koma cikin ɗakin nan, na ce ba zan koma ba. A lokacin suka mai da ni wani ɗaki, ɗakin mutane da yawa, ɗakin hutu wai. Na kwanta na dinga ciwon ciki a ɗakin, dakta ɗin ya ƙi zuwa kaina. Umman mu ta zo ta nemi sallama, ta ce a sallame mu mu je mu maganin ciwon cikin nan tunda dakta ɗin ya ƙi zuwa. Sai aka yi mai waya aka ce za mu tafi. Sai ya zo a kwana na 10. Yana zuwa sai ya leƙo cikin ɗakin ya ce, "Waye mijin Maimuna Hamza Ibrahim?" Ya ce, "Ni ne." Ya ce, "Zo." Yana zuwa sai ya ce masa, "Ya kuka yi wa matata aiki ba ku gaya mun ba?" Ya ce, "Ka tafi dare ya yi." Sai ce, "Na ba da lambar wayata."
To sai dai zarge-zarge irin waɗannan ba shi ne karo na farko ba, ko da cikin shekarar da ta gabata mahaifin wani yaro ya yi zargin cewa a lokacin da matarsa Allah ya sauke ta lafiya a asibitin, ya yi zargin cewa tsananin sakaci na wasu ma'aikata har ma da likitoci ya kai ga sai da hannun jinjirin da matar tasa ta haifa ya riɓe. Babban dalilin da ƙarshe jinjiri yana ji yana gani sai da aka yi masa aiki tare da ɗaye fatar hannunsa a yi masa kwaskwarima har ma dai da face-face. A wani lamari da ya zargin cewa an raunata masa ɗa. Duk da yake dai hukumar wancan asibiti a lokacin ta yi zantuka irin na kare kanta. To wannan kenan, bar dai mu tsahirta a nan, alabashi a shirinmu na gaba muna nan da ci gaban labarin. A nan kuma hukumar Hizba ta jihar Kano ce ta yaba wa rundunar soji ta ƙasa da ke nan Kano kan abin da ta kira an fahimci juna tare da gano cewa duk fa wannan aiki da ake na yunkurin tabbatar da kyakkyawa har ma dai da tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro akan masu aikata mummuna, aiki ne da ya shafi kowane ɓangare, wato dai al'ummar musulmi har ma dai da abokan zaman mu kiristoci. Don haka ne ma ta ce a irin wanda irin hakan ne ma rundunar sojin ta ankarar da Hizba a lokacin da wasu masu safarar Kamru suka shigo jihar Kano, kamar da yadda Aisha Ibrahim Gwani ta rawaito mana.
Ayyukan da hukumar Hizba ta jihar Kano ke gudanarwa na samun karɓuwa a gun al'umma, ta inda sukan iya samun kira daga gunsu domin a kawo musu ɗauki akan matsalolin da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Ayyukan hukumar ya sanya su alaƙa da sauran hukumomi domin dai a gudu tare a tsira tare. Hakan ne ya kasance domin kuwa a yau ne hukumar Hizba reshen jihar Kano ta sami kira daga kwamandan sojoji na barikin Bakabo da kuma limamin gurin cewa ga wata mota da ke ƙoƙarin shigowa wannan jihar da take makare da giya ta kife a titin gidan mai na Baban Gwari, kamar yadda mukaddashin kwamandan Hizba Dr. Mujahid Aminuddin ya bayyana wa shirinmu na ƙwaryar kira.
Kwamanda na sojoji na Bukabo da shi da imam da na'ibinsa suka buga mana waya na cewa Allah ya karɓa addu'o'i, na cewa ga wata mota can kanta ce mai kwantena ta giya wacce ta zo rawun ɗin gidan mai na Baban Gwari ta kife gaba ɗaya, wanda giya ta zuba. Suka buga mana waya, muka tura dakaranmu kangace mai wannan operation sun tafi. OC ɗin ya jagoranta, aka je aka samu wajen crate sun kai 200, wanda Allah ya ba mu dama don muka tattaro su gaba ɗaya, wanda suka fashe suka tarwatse muka tattaro su muka ɗauko su, wanda irin wannan addu'o'i ne da wannan giya ta Kano ba a san me za ta zama ba, ba a san wanda zai sha ba, a san alfashar da za a yi ba, a san almunkar da za a yi.
Dr. Mujahid ya bayyana wannan lamari a matsayin babban nasara ga hukumar Hizba, duba da a koda yaushe hukumar na ƙoƙarin ganin an kakkaɓe shan miyagun ƙwayoyi tare da ta'ammali da su a cikin al'umma.
To madalla. A nan kuma gamayyar iyayen yaran nan.
Nan ne da suka yi zargin cewa a shekarar da ta gabata yayin zanga-zangar da al'ummar Najeriya suka yi na a kori yunwa har ma da nuna fushinsu kan tsananin rayuwar da aka tsinci kai a ciki, suka yi kira ga gwamnatoci da lallai su biya su diyar rayukan 'ya'yansu da suka yi zargin cewa a nan Kano 'yan sanda sun bindige. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wata ƙungiya da ke tallafa wa waɗanda aka cuta har ma dai da zalunta ta tattaro kan iyayen yaran har ma dai da shaida wa duniya da hukumomi cewar za su bibi jinin 'ya'yayen nasu, domin dai a ce wasu jinin ɗan adam ba zai tafi a banza ba. Wakiliyarmu Hafsat Bello Bahara da kuma Aisha Sani Haruna sun zanta da wasu daga iyayen yaran waɗanda suka halarci taron manema labaran a cikin wani mawuyacin hali, har ma dai da suka ce a halin yanzu bacci da ƙyar suke iya yi sakamakon yadda suka rasa 'ya'yayen nasu. Kuma wani babban abin takaicin ma dai shine tun a wancan lokaci sun jiyo hukumomin na 'yan sandan na ambata cewa su iya sanin su babu wani mutum ko guda ɗaya da 'yan sanda suka bindige.
Fadima Muhammad Umar, yaro na ne da aka harbe shi lokacin da aka yi zanga-zangan nan. A nan Kurna ne. Abin da dai kawai ya fito, fitowarsa kenan ba daɗewa aka zo aka ce an harbe shi. Tunda mu muna cikin gida sai kawo shi aka yi a nan wajen masallaci. Abin da ya biyo baya kawai iyakaci tunda lokacin da aka harbe shi ba dan ma nan yaran waɗanda suke tare da su ba aka ɗauko shi aka shigo da shi daga baki ɗaya ma shi wanda ya harba hanawa suke a ɗauka a shigo da shi.
Umma Hassan, ni ma ɗan nawa aka kashe a Rijiyar Lemu lokacin zanga-zanga ƙofar gida a can lungu aka kashe man shi. Bai je zanga-zanga ba, ban bashi ya je zanga-zanga ba. Yan sanda su wasa su kashe shi, ban Allah. Yan sanda ne suka kashe shi.
Daga bisani dai sun shaida wa filin ƙwaryar ƙira cewa duk irin bayanai da kuma hujjojin da suke da shi a hannunsu na yadda aka hallaka musu 'ya'yan nasa suna nan, za kuma su gabatar da su inda ya kamata domin dai bibiyar jinin 'ya'yan nasu. To a daidai lokacin da iyayen yaran ke kira da lallai a bi musu jinin 'ya'yayen nasu, a nan kuma hukumar nan ce da ke yaƙi da cin zarafin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa, wato Amnesty International, ke kira ga hukumomi a Najeriya baki ɗaya da su tabbatarwa da matashiyar nan Hamdiya Sidi Sharif da kuma lauyan nan barista Abba Hikima Fage tsaron lafiyar su a daidai lokacin da ake ci gaba da yi wa matashiyar shari'a can a jihar Sokoto. Wannan dai na zuwa ne bayan da wannan matashiya ta yi kukan cewa duk da yadda ake zarginta da laifukan da bata aikata ba, to amma wani abin takaicin ma da barazanar shine duk da yadda kuma take amsa gayyatar kotu a duk lokacin da kotu ta saka, amma da zuwan da take yi jihar Sokoton har ma dai da lauyan da ke tsaya mata shi barista Abba Hikima Fage suna ci gaba da fuskantar barazana har ma dai da kalaman cin zarafi daga wasu da suka kira magoya bayan gwamnan jihar ta Sokoto Ahmad Aliyu. Barista Abba Hikima Fage ta cikin sanarwar da ƙungiyar ta Amnesty International ta raba wa manema labarai ta bayyana cewa a halin yanzu dai ta kai lokacin da suna fuskantar barazana iri-iri, ciki kuwa har da yi musu shaguban maganganu iri-iri a gaban mutane a kotun, tare kuma da bugo musu wayoyi ane musu barazana da rayuwarsu, har ma dai da yadda 'yan daba ke bibiye da su. Babban dalilin kenan da ƙungiyar ke cewa ba fa za ta saɓi ba wai bindiga a ruwa duk da umarnin kotu da suka amsa. To amma ta yaya za a ce waɗanda suke da'awar biyayya ga gwamnatin jihar na ci gaba da yi musu barazanar rayuwarsu? Shin da wanne za su ji? A cewar daraktan hukumar na Najeriya, Malam Isa Sanusi. Don haka ne ma dai akwai buƙata ta musamman ta gaggawa da hukumomi su ɗauki matakin da ya dace domin dai kawo ƙarshen wannan lamari. To Allah dai kyauta. Kuma idan Allah ya so mai sauraro za mu ci gaba da kawo maka yadda take kasancewa a batun wannan shari'a ake yi da wannan matashiya Hamdiya Sidi Sharif bisa zargin cewa wai sama da mutum 1000 sun yi ƙararta ga 'yan sanda, wai tana yunkurin ta da zaune tsaye wai kawai don ta ayyana da kuma kwarmata wa duniya irin mawuyacin halin da al'ummar jihar ta Sokoto suke ciki sakamakon hararen 'yan bindiga. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa sai kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.